الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 21 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 7 ga watan 11 2020 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 174 a cikin wannan sura. Sannan yau da izinin Allah za mu tashi aya ta 139, faɗin Allah ta'ala: hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
فإن خفتم.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah ta'ala ya ce: hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin, fa in khiftum farijalan aw rukbana, fa idza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Wa'annan ayoyi guda biyu, a bayan Ubangiji subhanahu wata'ala a ayoyin da suka gabata an yi mana bayani akan hukunce-hukuncen saki da idda da sauransu. To sai Allah ta'ala ya biyo bayan siyaƙin bayanin da ake yi, ko kuma aka ratsa cikin siyaƙin bayani da ake yi akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aure, aka ratso wayannan ayoyi guda biyu, wanda a cikinsu ana umarni game da kiyaye sallah da kuma dawwama wajen yi wa Allah da'a da kuma lazimtar ambaton Allah. Allah ta'ala ya ce: hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye akan salloli, musamman sallan na mafificiya, sannan ku tsayo domin Allah kuna masu kaskantar da kai. Wani zai iya tambaya ya ce, meye fuskar alaƙa tsakanin wa'annan ayoyi guda biyu da kuma ayoyin da suka gabata da wanda za su biyo baya? Domin ayoyi ne da aka ratsa su cikin bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aure. Ana cikin magana akan hukunce-hukuncen aure, ba a ƙare ba aka zo da wa'annan ayoyin guda biyu. Kuma bayan ayoyin sun wuce kuma za a ci gaba da bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen saki da sauransu. To wani zai iya tambaya akan wannan. To amsar da malamai suke bayarwa akan wannan, suna cewa jeranta ayoyi, tartibul ayat, suna cewa anna tartibul ayati tawfiqiyyun, wato jeranta ayoyin Alkur'ani abu ne tauqifi, abu ne wanda yake zuwa daga Allah. Ba wai sahabbai ba ne suka ga dama suka jera ayoyin yadda suke. Allah ne da kansa yake yin umarni, aya kaza a sa ta wuri kaza. Haka manzon Allah sai ya umarci sahabbansa, aya kaza ku sa ta cikin sura kaza, tsakanin aya kaza da kaza. Da haka jera ayoyin Alkur'ani abu ne tauqifi, abu ne wanda Allah ne subhanahu wata'ala ya zo da shi. Da haka ba a yi sai yanda shari'a ta zo da su. Da haka ba wani abu na hankali da zai iya shiga ciki. Laysa lil aqli fihi majal, ba fage ba ne da za a shigar da hankali.
Ko kuma a rattaba Alkur'ani akan tsari na babin fiqihu, babin kaza, babin kaza. Ba haka al'amarin Qur'ani yake ba. Da haka wasu daga cikin malamai suka ce Allah kadai shi ya bar wa kansa sani dalilin da yasa ya ratsa wannan ayoyin a tsakankanin ayoyin da suke magana akan hukunce-hukuncen aure. Sai dai mun san cewa duk abin da Allah ya akwai hikima a ciki. Shi Allah baya yin abu ba tare da hikima ba. Lalle akwai wata hikimar da ta sa Allah ya haka, ko mun gano ko ba mu gano ba. Shi yasa aka samu wasu daga cikin malaman tafsiri suka yi ƙoƙari, suna wato ƙoƙarin gano hikimar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya ratsa wa'annan ayoyin a tsakankanin ayoyin da suke magana akan hukunce-hukuncen aure. Suke cewa watakila ya zama sirrin yin hakan yana da alaka da wato nuna wa mutane a matsayin sallah, domin shigo da wa'annan ayoyi guda biyu a cikin maganganu da ake da suka shafi aure da saki da idda da shayarwa da khitba, neman aure. Wannan al'amura ne wanda ya so da dama akan samu jayayya a ciki, abu ne da yake haifar da niza wa takhasum wa taqatu bainan nas, wanda da yake samar da jayayya da yanke alaka tsakanin mutane. To sai Alkur'ani ya yi nufi da hanyar nan tashi wadda take cike da hikima da gwaninta da usulubin nan nashi wanda yake da matuƙar tasiri, sai ya so ya sanya wa mutane maganin wa'annan matsalolin. An san cewa lamari da ya shafi aure da sauransu abubuwa ne da baka raba shi da rikita da matsaloli da yanke zumunci da yanke alaka iri-iri. To Allah ta'ala sai yake so ya bayar da maganin hanyoyin da za a bi a magance irin wa'annan matsalolin. To sai bayar da magani na farko a cikin ayar da ta gabata, wanda shine magani kamar yadda Ibn Ashur yake cewa ya bayar da magani dunawi aqali, wato magani na duniya da kuma wanda wato magani ne na a hankalce wanda zaka fahimci fa'idansa a hankalce. A cikin faɗin Allah ta'ala, wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta falala wadda ta gudana a tsakaninku, kar ku manta falala da take tsakaninku. Nan kamar ana tuna wa mutane cewa duk yadda abubuwa suka zo suka lalace a cikin abin da ya shafi mu'amala ta auratayya, to kar a manta falalar da ta gudana a tsakani. Watakila an zauna tsawon lokaci, watakila har da 'ya'ya a tsakani, to kar a manta wannan falalar don an samu wani saɓani ko rabuwa ta biyo baya ko wani abu irin wannan, a samu rabuwar kawuna ko kuma rabuwar alaƙa ko gaba ko wani abu irin wannan. Allah ce kar ku manta falala da take tsakaninku. To kaga wannan al'amari ne, magani ne Allah ya bamu dunawi akali, a hankalce mu fahimci haka. Kar mu manta abin da ya faru a baya na falala da abubuwa da aka yi na ƙaunar juna da taimakakeniya, kar a manta wannan da wani saɓani ya shiga ko an samu rabuwa ko wani abu irin wannan. To kuma sai Allah ta'ala yake so kuma a ya bayar da wani magani na biyu, shine wato magani dawa'un ukhrawi ruhani, magani wanda wake na lahira, wanda za a samu wato amfaninsa a lahira, sannan kuma wanda yake da alaka da ruhi, shine abin da zai gyara ruhi, ya tsaftace ruhi, ya zama wannan gabar da wannan kuttun da wannan kullace mutum a zuciya, to ga wani maganin, ga wani abu da zai magance muku wannan matsalar, wanda ita ce sallah. To kamar Allah ta'ala yana cewa mutane ku kiyaye sallah, ku kuma dawwama a wajen yi wa Allah da'a, ku dawwama wajen ambaton Allah. To wannan duk wanda ya dawwama akan wannan zai zama kullum yana cikin muraqabar Ubangiji, kullum yana tuna Allah, yana jin sa, yana ganin sa, kuma kullum zai kasance cike da tsoron Allah da tsoron azabar Allah. To wannan zai taimaka muku wajen wato ainihin ku warware matsalolin da suka shiga tsakaninku wanda suke da alaka da saki da sauransu. Tsoron Allah da zai cika zukatanku ta dalilin kiyaye sallah da dawwama wajen yi wa Allah da'a, wanda zai sa in an zo rabuwa a yi adalci, a yi rabuwa cikin ihsani da tasamuh, rangwanta wa juna, da at-ta'atuf, tausaya wa juna. Domin dukkan wanda ya kiyaye farillan Allah, ya kiyaye umarnin Allah, to zuciyansa za ta karkata daga barin zalunci, ma'ana za ta kyamaci zaluntar mutane. Shi yasa in an zo rabuwa ba wanda zai yi yunkurin ya zalunci wani, shi zai yi ƙoƙari ga ya sake ta a bisa tsari na shari'a, kamar da Allah ta'ala ya faɗa a baya, umarni a baya, ku sake su bi ma'ruf, kamar yadda ya dace. Ita ma kuma ba za ta je ta yi maka wani kulle-kulle ba, ko kuma bayan ka sake ta ta je ta kulla maka wani sharri, tunda akwai tsoron Allah a cikin zuciyarta. Da haka za su mu'amalci juna mu'amala karima hasana, mu'amala kyakkyawa da take cike da ihsani. To sai Allah ta'ala ya bayyana a cikin ayoyi da yawa na Alkur'ani, ya bayyana tasirin sallah, Kiyaye sallah yana samar da khushu'i da kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala, sannan dawwama akan zikirin Allah da kuma lazimtar yi wa Allah da'a. Duka wannan yana daga cikin sha'aninsa ya hana wa ɗan adam faɗawa cikin abubuwan da Allah ya hana. A Qur'ani Allah ya bayyana haka aurere da dama, kamar faɗin Allah ta'ala: utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Allah ya ce kuma ka karanta abin da ake wahayinsa zuwa gare ka, ka karanta abin da ake wahayinsa zuwa gare ka min alkitabi, na littafi, wa aqimis salah, kuma ka tsayar da sallah. To inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, lalle sallah tana hana alfasha da munkari. Yace kuma wala dhikrullahi akbar, kuma ambaton Allah shine mafi girma. To kaga wannan ayoyin suna nuna tasirin sallah. Sallah tana hana alfasha da munkari, irin wannan kuttun da ketan da gabar da hasada da kiyayya da ƙoƙarin cutar da wani da zaluntar wani. Sallah tana hana irin wannan idan an yi riko da ita. Ga faɗin Allah ta'ala: wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Kuma ku nemi taimako ta hanyar yin haƙuri da kiyaye sallah. Ce wa innaha, lalle ita sallah, lakabiratun, babbar abace, tana da matuƙar tasiri, amma illa alal khashi'in, sai dai akan masu khushu'i. Ko kuma babbar abace, abace da take da wahala wajen aiwatar da ita, illa alal khashi'in, sai ga masu khushu'i, masu kaskantar da kai da tsoron Allah, su ne suke iya kiyaye sallah. To kaga nan ma Allah ta'ala ya bayyana tasirin sallah da faɗin sa ta'ala: wa aqimis salata tarfayin nahari wa zulfa min al-layl innal hasanatu yuzhibna sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Yace kuma ka tsayar da sallah tarfayin nahari, a ɓangarorin yini guda biyu, wato safe da yamma kenan. Wato tarfayin nahar, sallan safe azhar da kuma sallar la'asar, wa zulfan min al-layli, da kuma wani yanki na dare wanda shine sallar magriba da kuma isha'i. Innal hasanatu yuzhibna sayyi'at, ce lalle kyawawan ayyuka to suna tafiyar da munanan ayyuka. Idan mutum ya dawwama wajen yin sallah da sauransu, wannan kyakkyawan aikin zai tafiyar da munanan ayyukan da ya a baya. Lidhalika dhikra lidhakirin, wannan tunatarwa ce ga masu wa'astuwa. To kaga nan ma Allah subhanahu wataala ya nuna tasirin sallah, daga cikin aikinta tana tafiyar da as-sayyi'at, innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Ga faɗin Allah ta'ala: innal insana khuliqa halu'a idza massahu ash-sharru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a, sai ta illa al-musallin. Lalle dan adam an halicce shi mai tsananin ciwon kwaɗayi da ciwon raki. Idza massahu al-khairu manu'a, idan alkhairi ya same shi to zai zama mai ruwa, sai ya hana, baya taimakawa. Wa iza massahu sharru jazu'a, idan kuma sharri ya same shi sai tsananin raki da gajan haƙuri. Sai Allah ya ce illal musallin, sai fa kaɗai masallata. Su masu sallah baka samu su da wannan mummunar ɗabi'ar. To duk wayannan ayoyin da ire-iren su suna nan wanda suke bayyana tasirin sallah akan zuciya. To kamar Allah ta'ala yana cewa mutane: hakika na umarce ku ku kiyaye sallah, kuma ku dawwama akan yi min da'a, ku dawwama wajen ambatona a yayin da nake magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aure wanda yake samar da jayayya da rabuwar kawuna a tsakani. Na yi haka domin kuma yadda at-tasamuh wat-taqarub, wato rangwanta wa juna da kuma ƙoƙarin kusantar juna, ya zama kuma ya gurbin sa, ya maye gurbin at-tashahun wat-tadabur wat-tajafi, kuma ya gurbin sa da wato ƙiyayya da juyawa juna baya da yawa juna jafa'i. Saboda yana daga cikin sha'anin kiyaye sallah da sauran ibadodi, kiyaye sauran ibadodi musamman sallah, sha'aninsu shine su shiryar da ɗan adam, su shiryar da musulmi, su shiryar da mai yin su zuwa ga akmalil akhlaqi was sifat, ya samu mafi kamalar ɗabi'u na ƙwarai da kuma mafi kamalar sifofi. Zai dace da sifofi mafi kamala in dai mutum ya kiyaye sallah. Da haka sai suka ce kenan shine hikimar da ta sa aka ambaci wannan, da a nuna muku cewa ku zama masu riƙo da sallah da yi wa Allah da'a, masu kaskantar da kai ga Allah. Wannan shi zai sa ku iya yin aiki da waɗancan dokoki na Allah da Allah, wato dokoki da Allah ya shimfiɗa muku. Wasu daga cikin malamai suka ce hikimar kamar ana cewa yanda yake wajibi ku kiyaye sallah, yanda sallah take wajibi akan ku ku kiyaye, kowa ya san matsayin sallah inda musulmin kirki ne da wajabcinta, kuma yanda sallar nan ba za ka iya canza wani rukuni nata ba, baka isa ka canza wata sunna tata ba ka kawo wata. To haka waɗannan dokoki da Allah ya shimfiɗa muku na auratayya, ba wanda isa ya canza wata doka daga yanda take. Yanda Allah ya tsara al'amarin aure abu ne da ya mu'amala ce kuma ibada ce.
Yasa malamai suke shigar da shi a babin ibadat, kuma suke shigar da shi a babin mu'amalat. Aure ibada ne kuma mu'amala ne. Don haka dole yanda kuke kiyaye sallah, Allah ya tsara muku ita ga yanda za ku bi ku kiyaye ta, baka isa ka canza ta ba. To haka shi ma wa'annan dokoki na aure ku bi su yanda Allah ya tsara, kar ku canza. Wannan shine hikimar da ta sa aka biyo baya. Sannan kuma yanda kuke ƙoƙarin neman ilimin sallah da sanin dokokin sallah, to lalle ku yi ƙoƙari kuma ku nemi ilimin mu'amala, ku yi ƙoƙari ku nemi ilimin zamantakewa ta aure. Wani zai je ya aure bai san dokokin auren ba, zai zo ya zauna da matar, watakila ma ya sake ta bai sani ba, saboda bai san dokokin auren ba. Ashe kafin ka yi aure, tun da ibada ne, to ka je ka koyi yadda ake yin auren da dokokin aure da haƙoƙinsa da sharuɗansa da haƙoƙin matarka a kanka da naka a kanta da duk wani abin da ya shafi aure, ka je ka karanta. In kasuwanci za ka yi haka, yanda ake so ka koyi ilimi akan sallah, to haka ake so ka koyi ilimi akan mu'amala, musamman auratayya da sauransu. To wannan shine hikimar da ta sa aka biyo bayan wannan, kamar da wasu malamai suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, Allah ya biyo baya bayan wannan da tunatar da wato musulmi haƙƙinsa, tunda duk nan ana magana akan haƙƙoƙinsu ne su musulmin wa junansu. Ana ƙoƙarin a yi bayanin haƙƙin mata akan miji, haƙƙin miji akan mata, kar wani ya zalunci wani, kar a yi kaza, ku bi doka kaza dan kar a cutar da wani. To dan kar wannan ya shigaltar da ku ku manta haƙƙin Allah, to sai Allah ta'ala ya biyo baya da bayanin sallah domin ya tunatar da ku haƙƙinsa, kar ku manta da haƙƙinsa. Duk wannan hikimomi ne da malamai suka yi ta ambata da yasa Allah ta'ala ya ratsa wa'annan ayoyi guda biyu tsakankanin ayoyin da suke magana akan hukunce-hukuncen aure. Allah ta'ala ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye akan salloli. Lafazin almuhafaza, abin da ake nufi da shi a nan al-istimrar fi hifzi shay'i ma al-inayati bi. Aka ce al-muhafaza wato shine shudewa wajen kiyaye abu da kuma kulawa da shi. Shi yasa bai amfani da kalmar ada ba, sai aka ce hafizu, domin inda an ce ku yi sallah sai ka ce in kai sau ɗaya ma ya wadatar. Amma aka ce hafizu, ma'ana ku ci gaba da kiyaye ta diman da'iman har zuwa ƙarshen rayuwarku. A nan in muka lura, Allah bai bayyana kaifiyar da za a kiyaye sallolin ba, ya dai ce a kiyaye, amma da wace kaifiya za mu kiyaye a nan Allah bai bayyana ba subhanahu wa ta'ala. To amma ya tabbata a wasu wurare a Ƙur'ani, haka kuma a hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi sun bayyana abin da ake nufi da kiyaye sallah. Daga cikin Alƙur'ani ya yi bayani akan muhimmancin kiyaye lokacinta. Da farko an nuna muku cewa lalle sallah ibada ce mai lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ga masu imani farilla ce wadda take da kayyadadden lokaci. Sannan Allah ta'ala ya bayyana lokacin: aqimis salata tarfay nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yushibna as-sayyi'at, wadda muka karanta dazu. Sannan Allah ta'ala ya sake faɗa a wata aya: aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Yace ka kiyaye sallah, yake cewa liduluki shamsi, a lokacin da rana ta karkata daga tsakiya, shi da sallan azhar da la'asar, ila ghasaqil layl, zuwa wato ainihin tsakiyar dare, shine a sallar magariba da sallar isha'i. Yace wa qur'an al-fajr, da kuma sallan alfijir, ta inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Lalle sallar da ake yi ana karanta Qur'ani a lokacin alfijir, mala'iku suna halartanta. A lokacin ne mala'iku suke zuwa su karɓi aiki daga na jiya, su kuma na jiya su tafi su kai aikin da suka yi suka rubuta na yau, su kuma wasu su sauko a lokacin da suke canza wa juna a daidai wannan lokacin. Shi yasa aka ce wa qur'an, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. To kaga wannan ayoyi ne da suke bayyana lokutan sallah da kuma wajabcin kiyaye ta a wannan lokacin. Ya tabbata a Bukhari da Muslim hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, yana cewa wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne yafi falala? Sai manzon Allah ya ce masa: as-salatu li waqtiha, aikin da yafi kowanne falala shine yin sallah a lokacinta. To kaga nan hadisai, ayoyi da hadisai sun nuna a muhimmancin kiyaye sallah a lokacinta. Yana daga cikin kiyaye sallah shine a yi ta a lokacinta. Kar mutum ya yi sakaci ya yi ta kafin lokacinta, wannan ba za a karɓa masa ita ba. Ko ya yi ta bayan lokacinta ya wuce da gangan, shi ma ba za a karɓa masa ita ba. To kaga wannan shine muhafaza ala sala, kiyaye sallah, wato mutum ya yi ta a lokaci, sannan mutum ya yi ta da sharuɗanta da rukunnanta da sunnoninta da mustahabbanta, kuma ya yi ta cikin khushu'i. Dalili da ya nuna haka, wanda wannan shi ma yana daga cikin kiyaye sallah, faɗin Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani: alladhina hum fi salatihim khashi'un.
Yana cewa a muminai wanda suka rabauta, wanda ya ce qad aflaha almu'minuna, haqiqa muminai sun rabauta. To wayannan muminan sai Allah ya fara zano sifofin su. Sifa ta farko sai ce allazina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda su ne wanda a cikin sallan su suke yin ta da khushu'i, suke cika rukunnanta, suke wato yin ta cika sharuɗanta da rukunnanta da sunnoninta da mustahabbanta cikin khushu'i. Da kuma faɗin sa allazina hum ala salatihim da'imun, waɗanda su suke dawwama akan sallolin su, ba sa yin sakaci da ita. Wannan a Qur'ani kenan. A cikin hadisan manzon Allah, Abu Dawud ya fitar da hadisi da Imam Nasa'i da Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Darimi, Allah ya ji kansu da rahama, daga Ubada bin Samit radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibad, salloli guda biyar guda biyar Allah ya wajabta su akan bayi. Faman ja'a bihinna lam yudayyi minhunna shay'an istighfafan bihaqqihinna kana lahu inda Allahi haqqun an yudkhilahu aljanna. Dukkan wanda ya zo da su ba tare da ya tozarta wani abu daga cikin su ba, yana mai wato ainihin tozarta haƙƙinsu, ya zo da su cikakku ba tare da ya tozarta haƙƙinsu ba, to kana lahu inda Allahi ahdun, to ya kasance yana da wani alƙawari a wajen Allah. Allah ko baya saba alƙawarinsa, shine an yudkhilahu aljanna, Allah ya alƙawari zai shigar da shi aljanna. Yace wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu inda Allahi ahdun in sha'a azabahu wa in sha'a adkhalahu aljanna. Wanda kuma bai zo da su cikakku ba, an samu tawaya a wajen sharuɗan su, rukunnan da wane, an samu tawaya, bai zo da su cikakku yadda ake so ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa falaysa lahu inda Allahi ahdun, to wannan bai da wani alkawari, bai da wani garanti a wajen Allah. Haka in sha'a azabahu, in Allah ya ga dama zai masa azaba, wa in sha'a adkhalahu aljanna, in Allah ya ga dama sai ya shigar da shi aljanna. To kaga nan hadisan da ayoyin sun nuna ashe yana daga cikin muhafaza ala sala, kiyaye sallah shine kiyaye sharuɗanta da rukunnanta da sunnoninta da mustahabbanta da yin ta cikin khushu'i da sauran abubuwa da malamai suka ambata. In mutum ya kiyaye zai samu falala mai yawa. Kaɗan daga cikin falalar kiyaye sallah, Imamu Ahmad da Imamu Darimi sun fitar da hadisi ga Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu, yana cewa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu dhakara as-salah, annabi wata rana ya ambaci sallah, ce zakara as-salata yawman, wata rana annabi ya ambaci sallah, fa qala sai ya ce man hafaza alaiha, dukkan wanda ya kiyaye ta, ya kiyaye lokacinta da dokokinta da muka ambata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm al-qiyamah. To sallan za ta kasance masa haske, sannan ta zaine masa hujja da dalili, sannan ta zaine masa rana, ta zaine masa tsira a ranar gobe kiyama. Za ta zaine masa tsira wa najatan yawm al-qiyamah. Ita ce ake fara bincike. In an samu sallan ya gyaru, to sauran ayyukan ma sun gyaru. In ta lalace kuma komai ya lalace. Ita ake fara bincike daga cikin ibadan mutum. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yuhafiz alaiha, dukkan wanda ko bai kiyaye ta ba, to lam yakul lahu nurun wala burhanun wala najatun, to ba zai kasance yana da haske ba, ba zai kasance yana da wata hujja ba, kuma ba ya da tsira, ba ya da wata hanyar tsira yawmal qiyama, a ranar gobe kiyama, wala najatan, ba ya da tsira a ranar gobe kiyama. Yace wa kana yawmal qiyamati ma Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa Ubay bin Khalaf wa Ubay bin Khalaf. Yace kuma zai kasance a ranar alkiyama tare da wato Qaruna da Fir'auna da Hamana da Ubay bin Khalaf, wani gingime man kafiri da ya addabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka kashe shi a lokacin yaƙin Badar. To kaga wannan yana nuna muhimmancin kiyaye ta da amfanin kiyaye ta da irin tasirin da za ta maka a ranar kiyama. Ana bincika sallarka, aka samu ta cika, to shikenan. In ba bata samu cika ba, kana nafilfili, ita za a cika abin da aka rasa, gurbin abin da aka rasa. To shi zai sa mutum ya tsira. Wanda ko bai kiyaye ta bai je da sallansa a lalace, a tozarce, to baya da hanyar tsira, Allah ya kiyaye. Sannan yana daga cikin tasirin ta, tana tsaftace zukata, kamar da aya ta yi bayani wadda muka karanta, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha, tana hana munkari, sannan kuma tana kore munafirci daga cikin zuciya. Duk wanda yake kiyaye sallah to ba zai zama munafiki ba, domin sallah yana daga cikin aikin ta ta tsaftace zuciya daga irin wannan datti na munafirci. Shi yasa Allah ta'ala ya sifata munafikai cewa ba sa iya kiyaye sallah, suna tozarta sallah. In sun tashi za su yin ta, suna kallafa wa kansu, da kasala suke yin ta. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nas. Idan sun tashi za su yi sallah, sukan tashi da kasala, domin za su yi ne dan kawai a gani, ba wai dan tana da wani tasiri a zuciyarsu ko suna buƙatar wani abu na lada ko da ba irin wannan.
Kawai suna yi ne dan a yadda da su a cikin musulmi. Haka za su tashi su kallafa wa kansu da ƙarfi da yaji suke yin ta. Shi yasa sallar da ake yi cikin duhu wadda ba a ganin munafikai su ba sa zuwa, irin sallar isha'i, irin sallar asuba ta fi nauyi. Annabi ya ce ta fi nauyi akan munafikai, saboda ana yin ta cikin duhu, ko ba su zo ba, ba koyaushe ake ganewa ba. In ba su zo ba, ba a yi kiyayewa, ba a iya ganewa. Sabanin da rana, in baka zo ba ana ganin ka tartar, da yake su can ba lantarki gare su ba. In cikin duhu ne isha'i ba a sani wane ya zo wane bai zo ba, haka asuba. Shi yasa suke laɓewa ba sa zuwa. To kaga ashe yana daga cikin tasirin ta shine mai tsaftacewa. An tambayi wani daga cikin magabata, ake cewa me yasa sanyin asuba, lokacin asuba yake da daɗi, sanyinsa yake da ƙanshi, in ka fito ka ji wani ni'ima da wani sanyi mai daɗi. Ya ce abin da ya sa wannan lokacin yake da iska mai daɗi saboda babu lumfashin munafikai a ciki, saboda duka munafikai suna bacci a lokacin, babu lumfashin munafikai da zai gurɓata wannan yanayin, wato har yayi haka ji ba daɗi. Duk munafikai suna bacci, shi yasa in ka fito zaka ji wani daɗi da sanyi da annashuwa, domin duk munafikan Allah suna bacci. To kaga wannan yana sai ya nuna maka cewa munafikai ba sa iya tashi su je wannan sallar. Ashe yana daga cikin tasirin ta, musamman sallar dare, ta yana tashi yana sallah cikin dare, to tana ƙara masa ikhlasi kuma tana kore munafirci daga cikin zuciya. To wannan kaɗan daga cikin dalilai da suka yi bayani akan abin da ya shafi abin da ake nufi da kiyaye sallah, da Allah ta'ala ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli. Kuma amfani da kalmar hafizu shi ya fi zama ablagu fiye da a ce ihfaz, fiye da a ce kiyaye. Domin inda mutum zai baka wani abin ajiya ya ce hafiz alaiha, kiyaye wannan ajiyar, ko kuma ya ce maka ihfazha, to maganan farko ta fi zama ablag, ya ce hafiz alaiha, ka kiyaye a kanta. Shi yasa lafazin aya ya zo da hafizu ala salawat. Lafazin as-salawat jam'i ne na as-salah. In aka ce as-salah a lugar larabci shine addu'a, addu'a ita ce as-salah. A shari'ance kuma ita ce al-ibadatul ma'rufa, sallan nan sananniya wadda ake yin ta da kaifiya sananniya. A cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce hafizu, wannan tambihi ne zuwa ga cewa ita sallah karan kanta aba ce mai tsada, aba ce mai matuƙar tsada wadda yake wajibi a kiyaye ta. Ka duba ka gani, duk abin da yake mai tsada ne ƙoƙarin killace shi ake, ɓoye shi ake yi. To ita ma sallah saboda tsadarta shi yasa Allah ya yi umarni cewa a kiyaye ta, dan a nuna maka cewa abu ne mai tsada. Yadda kake kulawa da kuɗinka, kake kulawa da kazanka, kake kulawa da gidanka, to ita ma ka kula da ita irin wannan kulawar ko fiye ma da irin wannan kulawar, dan a nuna maka cewa aba ce mai tsada. Domin kalmar tana nuni zuwa ga kiyaye abin da kuma kulawa da shi yadda ya kamata wajen yin ta da tsayar da ita da kuma dawwama a kanta. Sannan a cikin faɗin Allah ta'ala hafizu, ya zo da siga ta mufa'ala. Idan muka lura, siga ce ta mufa'ala wadda take kasancewa musayar abu ne tsakanin abubuwa guda biyu, musanya ce tsakanin abubuwa guda biyu. Allah ta'ala ya ce hafizu, siga ce ta mufa'ala. To nan so ake a nuna cewa a wajen kiyaye sallah abin yakan kasance tsakanin bawa da Ubangiji ne. A duk lokacin da ka kiyaye sallah, to kai ma Allah zai kiyaye ka. Mufa'ala ce, in ka kiyaye ta to kai ma Allah zai kiyaye ka. Kamar Allah ta'ala da cewa ihfaz salata liyahfazaka al-ilah alladhi amaraka biha. Kamar Allah na cewa kiyaye sallah domin Allah da ya umurce ka da yin ta shi ma ya kiyaye ka. Kamar da Allah ta'ala ce fazkuruni azkurukum, ku ambace ni in ambace ku. Kamar da ya faɗa a hadisi ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, shi ma sai Allah ya kiyaye ka. Ko kuma ya kasance mufa'alar tsakanin sallar da mai yin sallar ne, tsakanin ita sallar da mai yinta. Kamar ana cewa ka kiyaye sallah, ihfazi salata hatta tahfazaka salah, ka kiyaye sallah domin ita ma sallan ta kiyaye ka. Ma'anan kiyaye ka shine ta kare ka daga fadawa sabo, ta kiyaye ka daga fadawa sabo. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sannan kuma ta zare maka ceto a ranar gobe kiyama, domin sallah tana ceton mai yinta a ranar gobe kiyama. Kenan a cikin wannan sai mu fahimci wajabcin kiyaye salloli da Allah ta'ala ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli. Asalin umarni yana fa'idantar da wajibci ne. Kenan al'amru huna lil wujub. A nan wani zai iya ce maka to idan al'amru huna lil wujub, to na filfili za su shiga ciki, su ma na filfili wajibi ne a kiyaye su. Sai a ce maka Nafilfili ba wajibi ba ne a kiyaye su, dan sallar nafila ba wajibi bace. Amma amsa akan wannan tambayar sai an nuna cewa ba abin da zai hana a yi amfani da lafazi mushtarik a cikin ma'anoninsa guda biyu. Lafazi ne mushtarik, da aka sai kasance umarnin almuhafaza alal fara'idi ana nuna maka cewa almuhafazatu alal fara'idi wajibatun, kiyaye sallolin farilla wajibi ne, wa alal nawafili sunnatun, shi kuma kiyaye sallolin nafila sunna ne. Da haka da aka ce ku kiyaye, lafazin mushtarik ne. Da haka in ka ɗauki ɓangaren sallan farilla to ka kiyaye ta kiyayewa ta wajibci, in ka ɗauki ɓangaren sallan nafila kuma ka kiyaye ta kiyayewa ta me, ta mustahabbanci. Wannan shine abin da lafazin yake nufi. Allah ta'ala ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, sai ya ce was salatul wusta, da kuma sallah mafificiya. Lafazin alwusta mu'annas ne na al-awsat, mu'annas ne na al-awsat, ma'anansa ash-shay'ul mutawassitu baina shay'aini, abin da ya ratsa ya shiga tsakankanin abubuwa guda biyu. Sannan yana zuwa da ma'anar al-afdalu, mu'annas ɗinsa ya zama al-fudla, mu'annas ɗinsa ya zama al-fudla, wato ainihin abin da yake mafifici, ai was salatul fudla, sallah wadda take mafificiya. Kenan duka yana ɗaukar ma'anonin guda biyu. Malamai sun yi maganganu akan me ake nufi da as-salatul wusta a cikin wannan ayar, wadda Allah ta'ala ya ware ta daga cikin umumi ya ambace ta ita kaɗai, tunda faɗin hafizu ala salawati ita ma wannan sallan tana ciki. Was-salatul wusta sai aka yi wato aka yi taksis, aka wato aka yi taksisin ta bayan umumi, bayan an ambace ta cikin rububi, sannan kuma sai aka ware ta daban aka ambace ta. To wace sallah ce? Jumhurin malamai sun tafi zuwa ga cewa wannan sallar dai ɗaya ce daga cikin sallolin nan guda biyar na farilla. Akwai wanda sun saba, suna ganin ba ta cikin sallolin farilla. Wasu sun ɗauki sallar wuturi ce, wasu sun ɗauki sallar walaha ce, wasu sun ɗauki sallar kaza ce, sallolin idi ne ma wasu suka ce. Amma dai jumhurin malamai sun tafi akan cewa sallar nan tana daga cikin sallolin nan guda biyar na farilla wanda aka ambata. Waɗansu jumhur sun tafi akan wannan. Sannan kuma sun tafi akan cewa kalmar alwusta ɗin nan mu'annas ne na al-awsat, shine abin da yake tsakankanin abubuwa guda biyu. Kenan as-salatul wusta hiya as-salatul mutawassita baina salataini, ita ce sallar da take tsakankanin salloli guda biyu. Sai dai sun yi saɓani akan cewa wace sallah ce, sun yi saɓani akan cewa wace sallah ce cikin sallolin. Sabanin nasu sai da ya kai sun yi maganganu sama da magana 20 akan cewa wace sallah ce. Wasu su haɗa biyu, wasu su haɗa duka biyar ɗin, wasu su raba, wasu su yi kaza, sai da suka yi magana daban-daban sama da 20, wadda Ibn Ashur ya kawo su a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar a tafsirinsa at-Tahrir wa Tanwir. Haka Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 8 shafi na 100 da shafi na 197 shi ma ya kawo wannan magana a cikin littafin Fathul Bari. Akwai wani malami da ya wallafa littafi akan wannan, da ya ga rikicin yayi yawa to sai ya zauna ya wallafa littafi akan wannan. Ana kiransa Al-Hafiz Abdul Mu'min Ad-Dumyati rahimahullahu ta'ala. Ya wallafa littafi ya masa suna Kashful Mughatta fi tabyin as-salati al-wusta, wato yayi abin da ya lulluɓe wajen bayyana wato sallah ta tsakiya. Yayi littafi kurum akan wanda ya kawo dalilai da hujjoji ya rinjayar da abin da ya rinjayar. Dan haka sun yi saɓani ba kaɗan ba akan tantance wace sallah ce salatul wusta. To dalilin da ya janyo saɓanin, ko dai ya kasance sun san abin da ake nufi da ita a lokacin manzon Allah, kamar da Ibn Ashur yake faɗa a tafsirinsa, ko dai zama sun san al-maqsudu minha, wace sallah ce tun a lokacin annabi, amma bayan wucewar annabi sai ihtimali ya faɗo musu, sai suke ganin ta ewa sallah kaza ce, ta ewa sallah kaza ce, to sai suka yi saɓani wajen tantance ta. Ko kuma ya kasance kulawa da wato masail na addini, kamar da Ibn Ashur yake cewa in ma shagalathum al-inayatu bisu'ali anha ko bisu'ali an Muhammad dini, yake cewa an Muhammad dini min su'ali anha, ko kuma ya kasance muhimmancin abubuwa na addini, abubuwa masu muhimmanci da suka yi ta tambayar annabi, shi ya ga shagaltar da su ba su tambayi annabi ba, balantana ya tantance musu wace sallah ce. Me yasa kuma ba su yi tambayar ba? Ce li'annahum azimina alal muhafazati alal jami, saboda su suna da azamar kiyaye duka sallolin guda biyar.
Da haka ba su da buƙatar ma sai sun san kowace ce, domin duka biyar ɗin suna da niyyar su kiyaye su yadda ya kamata. Ya ce a lokacin da manzon Allah ya bar duniya sai suka tuna ta, da suka tuna ta to wajen tantance wacce ce sai suka yi saɓani. Wasu daga ciki su sun kalli abin wajen sifar da aka bata, aka ce mata as-salatul wusta, sai suka ɗauki ma'anar al-wusta shine al-khiyar wal fadl, sallah wadda take ita ce mafificiya, mafi falala. To sai suka kutsa suna ta lalaban wace sallah ce tafi shan yabo daga annabi, wace sallah ce annabi da Qur'ani ya fi yabanta yana nuna falalarta. To sai suka rinjayar da cewa alqur'ani ya yabi sallan alfijir, wa qur'an alfajr inna qur'an alfajr kana mashhuda. Kaga alqur'ani ya yabi sallan alfijir, sannan annabi ya yabi sallan magriba, ya ce afdalu salati inda Allahi salatul maghrib, mafificiyar sallah a wajen Allah sallan magriba. Zaka wasu suka ce asuba ce, wasu kuma suka ce magriba ce, wasu ma suka hada duka biyun suka ce magribar da asuban ce. Su sun kalli abin ta janibin alwusta shine wata ke mafificiya, haka sai suka kalli wacce ce mafificiya. Wasu kuma suka kalli abin ta ɓangaren zuwan ta tsakankanin abubuwa guda biyu, sai suka fassara alwusta sallar da ta zo tsakankanin salloli guda biyu. Kenan sallar nan ita ce sallar da take tsakankanin salloli guda biyu. To duka sallolin guda biyar kuma kowace tsakankanin salloli guda biyu suke, duka guda biyar din babu wadda ba ta tsakankanin salloli guda biyar, salloli guda biyu. To da haka suka ce to ya za mu yi mu gane wacce ce? Suka ce to mu fara da a wani lokaci ne ini yake farawa, da wace sallah ne wuni yake farawa. To wasu suka ce da asuba ne yake farawa, wato sallan farko ita ce asuba. Da haka in muka yi lissafi asuba azhar biyu kenan. To in muka zo maka la'asar ita ce ta tsakiya kenan, a gabanta akwai magariba da isha'i, sai suka ce la'asar ce. Wasu kuma suka ce a'a, hadisin Jibrilu da annabi ya zo zai koya wa annabi sallah, da sallan azhar ya fara, da haka sallan azhar ita ce ta farko, da haka azhar ɗaya la'asar biyu, to magariba ita ce ta tsakiya. Ina ba ta fahimta. Wasu suka ɗauki magariba, to haka suka tafi a kan wannan. Wasu kuma sai suka kalli abin ta ɓangaren wasiyar da aka bayar cewa a kiyaye ta. Tunda ko Allah ya ce a kiyaye ta, to alama tana nuna cewa sallar mai wahala ce. To sai suka fara neman wace sallah ce tafi wuya, wadda in lokacin yin ta an fi cin kwakwa. To wasu sai suka ce azhar ce, saboda mutanen Madina a lokacin azhar su ma'aikata ne, a lokacin azhar sun fi shan wahala, su baro ayyukansu da wane ne su zo a yi sallah, kuma ana yin ta a lokacin tsananin zafi, har ya zama ita ce sallah da tafi kowace wahala a wajen sahabbai, kamar da wasu hadisai suka nuna. Haka sai suka ce azhar ce don tafi kowace wahala ga mutanen Madina. Wasu kuma suka ce a'a, la'asar ce, dan a lokacin mutum ya fi shagaltuwa, lokaci ne na kasala, wani ya ƙare, lokaci ne na kasala da sanyin jiki, ba kowa yake iya fitowa ba. Wasu kuma wanda suke cikin aiki lokacin ne suke tattare kayansu, suna son su rurrufe su tattare su dawo gida. To lokacin nan an fi shagaltuwa da abubuwa masu muhimmanci, ko kasala ko gajiya ko wani abu irin wannan, sai ya hana su fitowa. Da haka wasu suka ce la'asar ce, wasu kuma suka ce a'a, magariba ce. Wasu suka tafi akan ba magariba ba, isha'i. Masu wannan tunanin ba su ɗauki magariba ba, sai suka tafi akan cewa isha'i ce, domin a lokacin an dawo daga aiki an gaji, an tsaya hutawa, da haka ba kowa zai iya fitowa sallar isha'i ba, da haka tafi kowace wahala, shi yasa annabi ya sa ta cikin salloli mafiya wahala. Wasu kuma suka ce asuba ce, saboda a lokacin bacci yake daɗi, ba kowa yake iya tashi ba, da haka tafi wahala. Kuma ga dalilai da hujjoji da suke nuna sallar asuba sallah ce wadda take da wahala, da haka wasu sai suka ɗauki asuba. To kaga ashe kowanne da abin da ya duba ya rinjayar da abin da ya rinjayar da abin da ya rinjayar. To da yawa daga cikin malamai, ko in ce maganar da za ta fi ƙarfi daga cikin waɗannan maganganun gaba ɗaya shine abin da za a samu asar, a samu dalili na hadisi ko maganganun magabata a kai. To sallolin da aka samu asar da dalilai na magabata a kai wajen bayyana cewa wace sallah ce salatul wusta, an samu asar daga annabi da magabata da suka nuna cewa wato suka yi ja'in ja tsakankanin salloli guda biyu. Da haka duka sauran maganganun ka aje su, maganganu guda biyu su ne mafi ƙarfi. Shine maganar da take cewa sallar asuba ce da kuma maganar da take cewa sallar la'asar ce. Su ne maganar da suka fi shahara kuma suka fi samun goyon bayan dalilai da hujjoji. Shi yasa aka samu da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa salatul wusta salatul asr ce. Wannan shine qaulu jumhur ahli hadis.
Ita ce maganar jumhurin malaman hadisi, kamar da Ibn Ashur ya faɗa, wanda wani magana ce ta Ibn Mas'ud, shi ne abin da Ibn Mas'ud ya tafi a kai, kuma ruwaya ce da aka ruwaito daga Sayyidina Ali. Ya ce da muna ganin cewa sallar asuba ce, sai da Annabi sallallahu alaihi yake cewa ya ambace ta da suna sallar la'asar. Ya ce sun shagaltar da mu daga sallar tsakiya, sallar la'asar, a lokacin gazwatul Ahzab. Ya ce daga nan sai muka yarda cewa sallar la'asar ce, inji Sayyidina Ali. Sannan ita ce magana mafi inganci daga cikin maganganun Abdullahi dan Abbas, dan an jingina masa ya ce sallar asuba ce. To magana mafi inganci cikin maganansa shine ya ce sallar la'asar ce. Sannan kuma shine abin da aka rawaito daga Abi Huraira, shine kuma magana mafi inganci daga cikin maganganun Abi Huraira. Sannan ita ce abin da aka ruwaito daga Abi Sa'id Al-Khudri. Sannan kuma shine abin da aka jingina wa Nana Aisha da Hafsa da Imam Al-Hasan Al-Basri. Akan wannan ra'ayin al-Imam Abu Hanifa ya tafi a mazhabarsa. Sannan kuma shine wani kauli, wata ruwaya ta Imam Shafi'i, duk da ba shine kaulinsa mafi ƙarfi ba, wannan tsohon maganarsa ce, sabuwar maganarsa wadda ya nassanta a cikin Al'um ya tafi akan cewa sallar asuba ce. Sannan kuma shine mazhabar Ahmad bin Hanbal akan cewa sallar la'asar ce. Shi ne abin da Ibn Jarir at-Tabari ya tabbatar a cikin tafsirinsa. Shi ne abin da Habib, wanda babban malami ne cikin malaman Malikiya, ya karkata zuwa gare shi. Duk wa'annan malaman sun tafi akan cewa sallar la'asar ce, da sauran malamai da mu ambata ba. Hujjar su suka ce saboda ita ce sallar da take a tsaka-tsakiya, ita ce a tsakiya cikin sallolin nan guda biyar, domin kafinta akwai salloli guda biyu, sallan asuba farkon ini da kuma sallan azhar. Bayan ta kuma an shiga dare, sallan magariba da sallan isha'i. Kenan ita ce sallan tsakiya, ita ce take tsakiya tsakankanin bangarori na ini guda biyu. Sannan kuma suka ce ita ce sallar da aka fi sa ran mutane su yi sakaci da ita, saboda ta zo bayan lokacin da mutane suka fuskanci aiki da wahala da zafin rana, yanzu sanyi ya sauko, to akwai buƙatar su tsaya su huta, lokaci ne na kasala, to ba kowa yake iya zuwa yi ta ba. Bayan wa'annan dalilan kuma suka ce ga hadisan manzon Allah sallallahu sun sarraha cewa sallar la'asar ce. Ibn Kasir ya ambaci adadi da yawa na hadisan manzon Allah sallallahu da suke nuna cewa sallar la'asar ce. Daga ciki akan akwai hadisin da Imam Muslim ya fitar da Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, yana cewa shagaluna, annabi yana cewa shagaluna an salati al-wusta salati al-asr. Imam Muslim da Imam Ahmad sun fitar da hadisin wanda ya nassanta sallar al-asr. Shagaluna an salati al-wusta salati al-asr, sun shagaltar da mu daga sallah ta tsakiya, ita ce sallar la'asar, ko kuma sallah mafificiya ita ce sallar la'asar. A ruwayar Bukhari shi kuma ya kawo shi da lafazin shagaluna an salatil wusta hina ghabati shams, a lokacin da rana ta faɗi. Kaga ita ce dai, ko ba ambaci sunanta ba, ita ce dai, ita ce take biyo faɗuwar rana yake biyo bayanta. Har annabi yake cewa mala Allahu qulubahum wa buyutahum naran, Allah ya cika zukatansu da gidajensu da wuta. Yace summa sallaha bainal isha'aini, sannan annabi ya sallaci ta tsakanin isha'in nan guda biyu, ita ce al-maghrib wal isha. Wannan a Bukhari da Muslim kenan. Sannan ya tabbata a Musnad na Imam Ahmad hadisin Samura radiyallahu anhu yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala as-salatu al-wusta salatu al-asr. Annabi ya ce sallah ta tsakiya ita ce sallar la'asar. To kaga wannan nassi ne daga bakin manzo Allah, nassi ne fi mahallin niza, nassi ne daga bakin, kuma hadisai ne tabbatattu, Bukhari da Muslim. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi ya keɓanci sallar la'asar da ƙarin falala da kuma bayyana cewa lalle a kiyaye ta, ya yi umarni kuma a tsare ta, a yi ta a kiyaye lokacinta, sannan ya tsoratar game da yin sakaci game da ita. Hadisi ne shi ma wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah yana cewa alladhi tafutuhu salatul asr fa ka'annama witira ahlahu wa malahu. Dukkan wanda ya bari yake bari sallar la'asar tana kubuce masa, to hasarar da yake yi kamar yayi hasaran iyalinsa da dukiyarsa gaba ɗaya ne. Kamar yaƙi ne ya zo kawai ya tafi da iyalinka da dukiyarka ya barka kai kaɗai. To haka wanda yake sakaci da sallar la'asar yake yin hasara. To kaga wannan me yasa annabi ya faɗi haka? Dan ya akkada, ya ƙarfafa cewa lalle a kiyaye ta, kuma sakaci da ita yana janyo wa mutum babbar hasara. Amma duk da haka ƙauli na biyu su ma sun ƙarfafi ra'ayinsu da hujjoji masu ƙarfi, shi ne wanda suke cewa salatul wusta sallah ce ta asuba, wanda wannan shine maganar jumhurin fuqaha'ul Madina.
Jumhur na fuqaha Madina sun tafi akan wannan, kuma shine kaulin Umar ibn al-Khattab da kuma ɗansa Abdullah Ibn Umar, da kuma kaulin Ali bin Abi, wani kauli na Ali bin Abi Talib, da kuma kaulin Ibn Abbas da Aisha da Hafsa da Jabir, duk an ruwaito wannan daga gare su. Da kuma wannan Imamu Malik ya gina mazhabarsa akan wannan, Imamu Malik ya gina mazhabarsa, wanda kuma shine kauli na biyu na Imamu Shafi'i a cikin sabuwar maganarsa. To hujjar su saboda abin da ya zo cikin Muwaɗɗa, Imamu Malik ya fitar da hadisi a cikin Muwaɗɗa, sannan kuma hadisin ya zo a Bukhari da Muslim. Nana Aisha da Hafsa sun yi umarni a rubuta littattafansu na Alkur'ani da suka sauke Alkur'ani suka karance shi, sai suka yi umarni a rubuta. In an zo za a rubuta ayar, to za su yi imla'i, za su faɗa abin da za a rubuta. To sai suka ce suka yi umarni wato an yaktuba qauluhu ta'ala, suka yi umarni a rubuta faɗin Allah ta'ala, hafizu ala salawati, hafizu ala salawati alwusta wa salatul asr. Sai ce a rubuta ku kiyaye salloli, wato salloli na tsakiya, hafizu ala salawatul wusta, salloli mafifita. Sannan suka ce wa salatul asr, da kuma sallar la'asar. To wannan abin da aka rawaito daga Nana Aisha da Hafsa wata ruwaya ce, amma wacce ruwayar da ta kawo cewa hafizu ala salawati wa salatul wusta wa hiya salatul asr shine yafi inganci. Duk da wannan shi ma Muslim ya kawo shi, wanda shi ma Muslim ya kawo shi wannan da aka yi atafin salatul asr akan waɗancan sallolin. Suka ce to tunda an yi atafinta akan waɗancan sallolin, kenan ya nuna ba sallar la'asar bace ba. An gane, tunda ba za a ce wa salatul asr ba, tunda ba kenan ita ba, wato ainihin ya nuna cewa an yi adafin sallar la'asar daga cikin su, kenan salatul wusta ba ta cikin su. An gane ko? Tunda ba ta cikin waɗancan biyar ɗin, ita an ware ta daban. To kenan salatul wusta cikin biyar ɗin nan za a neme ta. To tunda an ware asr banda ita, kenan cikin biyar ɗin nan wacce ce za a ɗauka? Ita ce sallar asuba. An gane wannan? Sai suka tafi akan wannan, kuma suka ce Nana Aisha da ta kawo hadisin sai ta jingina wa manzon Allah shi, Hafsa ce wadda bata jingina wa manzon Allah hadisin ba. Suka ce bayan wannan kuma ga yaban da ta sha daga Allah wa Qur'an al-Fajr, inna Qur'an al-Fajr kana mashhuda. Sannan kuma suka ce ita ce tsakankanin wuni guda biyu, domin sallar isha'i da sallar magariba suka ce kaga su a cikin dare ne, sallar azhar da al'asr shi kuma da rana ne. Kenan ita ce wadda ta ɗibi dare, wani ɓangare na dare, ta ɗibi wani ɓangare na yini. Shi yasa ma da aka ce kayi raka'atan al-fajr, aka ce kayi ta asurce dan a nuna cewa to an dan shigo rana rana. Sannan kuma aka ce ita a yi ta a bayyane da akwai dan sauran dare dare. Kenan ita ce take tsaka tsakiya tsakanin dare da wuni. Da sauran dalilai da suka yi ta kawowa, kuma suka ce ita ce sallah mafi wahala, ita ce sallah mafi nauyi, mafi wahala, domin lokacin ne bacci yake daɗi. Da dalilai da suka yi ta wato kawowa, wanda in ka koma tafsiri Ibn Ashur zaka ga bayanan da ya ta kawo, tun da shi ya karfafi wannan ra'ayi, tun da shi dan Malikiya ne, yana tare da wannan ra'ayin, to ya kawo dalilai da yawa akan wannan. Da haka suka faɗi wa'annan hujjojin akan cewa salatul wusta ana nufin sallar asuba. Wasu ma suka ce azhar ce, wasu suka ce magariba, wasu suka ce sallar isha'i, wasu ma suka ce sallar juma'a, wasu ma suka ce kai sallan a ɓoye take ba wanda ya santa, kamar yadda aka ɓoye sallar juma'a a sa'an nan ta lokacin juma'a aka ɓoye ta, kamar yadda aka ɓoye lailatul qadri, daren lailatul qadri ake ta lalabe cikin duhu, to ita ma a ɓoye take. Kawai abin da ake so ka kiyaye sallolin nan guda biyar duka, to ita ma ka kiyaye ta. Wasu suka tafi akan wannan, duk da Ibn Ashur ya abin nan ya yi fatali da wannan ra'ayin, yana cewa tunda Allah ya nassanta ta da alif da lam, ya nuna cewa sallah ce sananniya. An ce was-salatul wusta, an yi ta'arifin ta, kenan sallan ma'rufa ce. Ina ba ta fahimta, kenan ba inda za a ce sallan ba sananniya ba ce, tunda Allah ya ambace ta da ainihin alif da lam. Wasu ma sun faɗi wasu maganganu ba wannan ba, wanda duk waɗannan maganganun ƙarfinsu bai kai waɗancan maganganu guda biyu da suka yi magana akan sallar la'asar ce da kuma sallar asuba. Shi yasa Ibn Kasir a tafsirin sai ke cewa kullu hadhihi al-aqwal fiha da'fun, duk waɗancan maganganun akwai rauni a tattare da su, bin nisbati ila allati qablaha, in an kwatanta da maganganun da suka gabata. Yace wa mu'tarikun niza fi subhi wal asr, ya ce artabun da takun sakan yana tsakanin sallan azhar, sallan asuba da sallan la'asar. Yace wa qad asbatat sunna annaha al-asr, ya ce kuma sunna ta tabbatar da cewa la'asar ce, inji Ibn Kasir. Da haka ya ce fa ta'ayyana al-masiru ilaiha, da haka sai zamo makoma za ta koma zuwa ga cewa salatul wusta sallar la'asar ce. Kenan abin da ake nufi da salatul wusta salatul asr. Kai daga cikin wasu malamai ma akwai wanda suka tafi suka kalli abin ta wata fuska daban, wacce ba wannan da malaman suke kallon abun ba.
Akwai ba su ganin cewa abin da ake nufi da salatul wusta shine sallolin dukkanin su biyar din. Ana nufin as-salatul wusta sallolin duka biyar, ba wai ana nufin wato al-mutawassita baina salataini ba. Sai ce ana nufin bi ma'ana al-fadl, wato sallah wadda take wato mafi falala. Suka ce li'anna wasta shay'i khiyaruhu wa a'daluhu wa afdaluhu, domin aka ce wato wastu shay'i shine zababban abun, mafi daidaituwa, mafi falala. Da haka sai suka ce fal maqsudu biha fi'luha, abinda ake nufi shine aikata sallolin, au ada'uha bi tariqatin salima kamila, ko ayi sallolin da hanya lafiyayya, hanya cikakkiya. Sai zamo a ra'ayin wa'annan su abinda suke ce kenan ayar tana nufin hafizu ya ma'asharal muslimina ala salawati kulliha, ku kiyaye ya ku musulmi sallolin nan guda biyar gaba ɗayan su, wa hafizu ala an yakuna ada'ukum laha bi tariqatin wusta, wato fadila. Kenan ana nufin ku kiyaye sallolin, ma'ana ku aiwatar da su da hanya mafi daidaituwa, mafi falala, bi an ta'adduha fi awqatiha kamilatil arkan was sunan wal adab wal khushu, ku yi ta da cikakkun rukunnanta da sunnoninta da ladubbanta tare da khushu'i. Sai suka kalli abin ta wannan ɓangaren. Shi yasa Ibn Kasir yake cewa wa qila bal salatul wusta majmu'u salawati al khams, ya ce wasu na cewa wai salatul wusta shine sallolin guda biyar duka. Yace rawahu Ibn Abi Hatim an Ibn Umar, Ibn Abi Hatim ya rawaito wannan daga Abdullah dan Umar. Ibn Kasir ya ce wa fi sihhatihi nazar, ya ce wajen ingancin wannan asar din zuwa ga Ibn Umar akwai ta cewa a ciki. Sai ke cewa wal ajabu anna hadha al qawl qad ikhtarahu ash-shaykh Abu Amr bin Abdul Barr Imamu ma wara al bahr. Yake cewa abin mamaki, inji Ibn Kasir, ce wannan kaulin na cewa salatul wusta sallolin guda biyar ne duka, ya ce Ibn Abdul Barr, Hafiz Ibn Abdul Barr, wato Abu Umar kenan, Abu Umar bin Abdul Barr Imamu ma wara al bahr, wato limamin bayan teku ya suke kiransa da yana can Andalus. Sai suke cewa shi Ibn Abdul Barr ya tafi ga cewa in wato ya tafi akan cewa sallolin biyar duka ake nufi. Sai Ibn Kasir ya ce wa inna hala ihdal kubar, ya ce wannan ai yana daga cikin musiba mafi girma ya tafi akan wannan ra'ayin. Ya ce iz ikhtara ma attila'ihi wa hifzihi, saboda ya zaɓi wannan ra'ayin tare da hardansa da tsinkayensa game da dalilai da hujjoji, ma lam yaqun alaihi dalilun min alkitabi wala sunnatin wala asr, sai ya tafi akan abin da ba wani dalili na Qur'ani ko sunna ko wani asar da ya tafi zuwa gare shi. Shi ma Ibn Arabi da ya zo ya tafi akan wannan, Imamul Haramaini cikin malaman Shafi'iyya shi ma ya tafi akan wannan ra'ayi, ana nufin duka sallolin guda biyar ake nufi. Abinda za mu ce a taƙaice, abinda jamhur suke kai, magana da jamhur suke kai ita ce akan cewa as-salatul wusta ɗaya ce daga cikin sallolin nan guda biyar na farilla, ba waje take daga cikinsu ba. Kamar da gaya muku, wasu sun ce sallar wuturi ce, wasu sun ce sallar walaha, wasu sun ce sallar idi, wasu sun ce kaza. To magana mafi inganci shine a cikin wa'annan sallolin biyar take. Sannan kuma magana mafi ƙarfi ita ce sallar la'asar ce, shine kauli rajihi, wanda shine aqwal ara. Domin abu na farko yayi ittifaki da waɗancan masu cewa wato abin da ake nufi da salatul wusta a kiyaye duka sallolin, a yi su cikin natsuwa da khushu'i, shi ake nufi. To kaga wannan magana tasu bata ci karo da wannan ba ita ma, tunda waɗanda suka ce a kiyaye sallar la'asar, to ai ba su ce a tozarta sauran sallolin ba. Ba wanda ya ce in an kiyaye sallar la'asar to ba sai an kiyaye sauran ba, ba wanda ya faɗi haka. Duk wanda suka rinjaye da cewa sallar la'asar ce, to sun yarda kuma cewa duka sallolin guda biyar a kiyaye su. Kun fahimci wannan? Amma ita wannan an ware ta, an ambace ta saboda wata falala da take da shi ƙari akan sauran. Sannan abu na biyu, wannan ra'ayi na cewa sallar la'asar ce, ita shi yake da wato dalilai, shi ya dogara akan dalilai na hadisai da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sallar la'asar ce. To ko shakka babu a tafi akan ra'ayin da yake da nassi daga bakin manzon Allah shi yafi inganci fiye da a tafi akan duk wani dalili wanda dalili na ijtihadi. Dama la ijtihada fi mawridin nassi, in dai ga nassi to ba magana ijtihadi. Da aka kauli mafi inganci a takaicen takaicewa, salatul wusta ita ce salatul asr, wato ainihin sallah ce wadda take ita ce sallar la'asar. Duk da wasu sun yi ta ƙoƙarin kawo wani tawili, amma tawilin da'if ne wajen waɗannan hadisai na annabi da ya nassanta salatul asr wanda muka ambata a baya, shagaluna an salatul wusta salatul asr, Sai ta ƙoƙarin kawo tawili, amma tawili ne da'if wanda ba sai mun ambace shi ba. Allah ta'ala ya yi umarni game da kiyaye salloli bi sifatin amma, ki hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli. Allah ya yi umarni a kiyaye salloli da sifa amma, sannan ya ware sallar tsakiya, salatul wusta, sallah mafificiya, ya ware ta ita kaɗai da ambato. Wannan tafhiman li sha'aniha, dan a kambama sha'aninta, wa ila'an li qadriha min bayni afrad jinsiha, domin kuma a ɗaukaka sha'aninta, matsayinta daga sauran salloli. Musulmi zai kasance mai kiyaye sallah ne idan ya yi sallar a lokacinta, ya cika ladubbanta da sharuɗanta da sunnoninta da farillanta, ya yi ta cikin hushu'i, da duk abin da yake da alaka da sallan ya kiyaye. To wannan shine ya kiyaye sallah, kowace sallah. Amma wanda aka samu tawayar wa'annan daga gare shi, aka samu bai kiyaye lokaci ba, ko bai kiyaye farillanta ba, ko sunnoninta, ko wani abu irin wannan, yana wasa da su, to ba zai kasance cikin wanda suka kiyaye sallah cikakkiyar kiyayewa ba, wanda Allah ya umarni a yi haka. Da haka kiyaye sallah shine a kiyaye wa'annan abubuwa da muka lokacinta da sharuɗanta da dokokinta da duk wani abin da yake da alaka da ita. Sannan a cikin wannan za mu fahimci falalan sallar la'asar, domin Allah ta'ala ya keɓance ta da ambato daga cikin sauran salloli, kuma ita ce mafificiya daga cikin, wato ita ɗaya ce daga cikin sallolin nan mafifita guda biyu, domin salloli mafifita mafi falala guda biyu ne, salatul asr da kuma salatul fajr, wanda manzo Allah ya bayyana a hadisin sa ingantacce, wanda manzo Allah yake cewa man sallal bardaini dakhala aljanna, dukkan wanda ya salla a lokacin sanyi guda biyu to zai shiga aljanna. Albardaini suka ce ita ce sallan asuba wadda ake yin ta a lokacin sanyin asuba, da kuma sallar la'asar wadda ake yin ta a lokacin rana ta yi sanyi. Hadisi na Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Abu Musa al-Ash'ari. Dukkan wanda ya kiyaye sallolin nan da ake yin su a lokacin sanyi guda biyu, albardaini, lokacin ba zafin rana, to zai shiga aljanna. A wani hadisi yake cewa innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamara la tadamuna fi ru'yatihi. Yace ku za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wannan watan, wanda ba kwa turnutsutsu wajen ganin sa, ba sai ka ce wani ka kare mun ba, kowa yana ganin sa. To haka za ku ga Ubangijinku a ranar gobe kiyama. Sai ce fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Idan har za ku iya ya kasance ba za a rinjaye ku ba, ba za a samu galaba a kanku ba, wani shagaltuwa ta duniya ko shedan ko shagalar duniya ba zai shagaltar da ku ba game da yin salloli, sallar da ake yi kafin fitowar rana, ita ce sallar asuba, wa qabla ghurubiha, da sallar da ake yi kafin faduwar rana, to faf'alu, ku yi ƙoƙari ku yi hakan. In har za ku iya ku kiyaye, ba za a fi ƙarfin ku ba, za a rinjaye ku ba akan salloli guda biyu, sallar da ake yi kafin fitowar rana da sallar da ake yi kafin faduwar rana, to ku yi ƙoƙari ku kiyaye. Hadisin Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, wato muttafaqun alaihi ne. Bukhari da Muslim sun ruwaito shi daga Jarir bin Abdullah al-Bajali. Jarir bin Abdullah al-Bajali shi ne wanda ya karbo hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta, ku kiyaye akan salloli biyar, was salatul wusta, musamman sallar nan ta tsakiya, ko kuma musamman sallar nan mafificiya, ita ce sallar la'asar. Allah ta'ala ce wa qumu lillahi qanitin, kuma ku tsayi domin Allah kuna masu kankan da kai. Shi ma ƙarƙashin wannan gaba ta wa qumu lillahi qanitin akwai bayanai da malamai suka yi da kuma mai ake nufi da wannan. Idan mun zo darasi mai zuwa insha Allah sai mu tashi daga kan wannan gabar, sannan mu dora daga abin da ya ci gaba aya mai zuwa. Da haka sai mu tsaya a nan, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.